Daga nan garin zuwa Abuja. Muna fatan Allah ya haɗa mu da maƙwabta na gari, kuma ya tsare mana 'ya'yanmu daga abokan banza da sauran 'ya'yan musulmi baki ɗaya. To muna fata Allah ya sa a tafi a sa'a da nasara. In aka tafi kuma sa dinga tunawa da mu da aka bari a Huntuwa. A to wanda zai je Abuja malam ga za ja kaya. Abuja ba garin talaka ba ne ba. Eh, a dinga tunawa da mu na Allah. Yawa Allah kuma ya ba da sa'a. Allah ya kare mu da kare su baki ɗaya. Malam, tambaya ta ita ce, shin menene matsayin goron da ake bayarwa wajen ɗaurin aure? Na ji wani ya ce min rashawa ce. Ha, mu je zuwa. Ai watar ma ce ma ɗaura auren ma biɗa ce. Tun da mun ya kuma iskanci ba karatu ba ne. Komai sai haramta shi ba Garba da ni. To me ake cewa rashawa ne wai? Kai shi bai ma san da cewa rashawa. Abin da ake cewa rashawa ba shine abin da ke wajibi mutum ya ma shi, amma ba zai ma ba sai ka menene. To shine fa rashawa. To yanzu wanda ya zo ɗaurin aure a masal, dole ne ya zo? Dole ne ya zo ne da aka ba shi goro ya zama to rashawa? Mutane molan ka kawai suka mai da karatu yanzu. Kowa ga dama da ya kalli sama da ce aka zama biɗa ce, aka zama haramun ne. Kuma wallahi alkiyama zaka sha bugu. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum kadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi kadhiba innal ladhina yaftaruna ala allahi kadhiba. Abubuwa da dama na nan kun haramta wa mutane su ba gara ba dalili, ba aya ba hadisi, magabata ba wanda ya haramta ba, amma dan zafin kai kawai ku dinga sa mutane dokoki. Am lakum shuraka aw shar'u lakum menene? Am lakum shuraka shar'u lakum min ad-dini ma lam ya'zam bihi Allah. Wallahi sai mutum ya je lahira sai ya gane cewa bai da wayo. Ka duba girman Imam Malik da karatunsa, in dai ba ya ga abu Allah ya ce mai haram ko Annabi ya ce haram ba ne ba, sai ya ce ina kyamar shi. Sai da su ce ga hata malam, ai wannan ya kai haramun, in ce haramun Allah ya tsayar da ni, ina da kyama. Ka san ko a lahira ba a kama mutum dan kana kyama abu. Amma mu da yake mahaukata ne muke yawo da su, kowane mahaukaci zai duba sama ce haka za haramun ne, haka za bid'a ne, haka na ƙara yi. To san ji alƙiyama ka gane cewa ba gwaninta kake ba, shirme kake, kuma wallahi sai ka ci wuta. Allah kare mu da kare sa. So ba goro ba, in an raba tuwo wajen ɗaura aure halal ne, ko a cikin masallaci ne kuwa. Hadisai suna nan mutawatirai, halal ne a ci abinci a cikin masallaci. Eh, sai na karatun ka bai kai ba a masallaci ba. Anas dan Malik ce mukan ci waina da miya a masallaci manzon Allah na raye. Yi daga cin miyan taushe. So an gama nawa ana kawo waina ma kowa ci, ko a kawo tuwon shinkafa. To balle goro. Allah ka shirya da mu shi na ji. Malam, mutum ne ga an yi ruwan sama gab da magariba, kafin lokacin magariba sai ruwa ya ɗauke, aka kira sallah, aka yi magariba. Bayan an yi sallah ta magarib sai na ga babu hadari, sai kuma na ga liman zai kawo isha'i. Shin ya halatta in bi shi? Dole ka bi shi. Ba wai ya halatta ba, in ma kai ta kai haram. Yawwa, ka ji da kyau, in ka fita ka yi haram. In liman zai haɗa sallah dole duk wanda bi shi magaba ya bi shi shayi, sai na alwala ka takari da abin ba ganin dama ba ne ba. To ni ban ga to shi ya gani ai. In kai ba gani ba, to liman ya ganin ma. Kuma liman ya ga dama ana lamtarwa ma a sallar kuma ya ce ba za a haɗa da shayi ba. Kuma kai baka yi sai ce to ku dawo nan mai ko kun ba sai ba. Eh, ba dai ba. Yawwa, dan mutane sun cewa shi musulunci ba wai zaman kara zubi ake ba, zama ne mai tsari mai doka. Allah ka samu da ka saka ka zama ka zo na gidanka ka sallah a gidanka mana, in za ka ba mu gani ka yi PE. In da kai sallah a gida ba larura ta shari'a, PE kake ba san PE ba lada. Allah ya sauke. Malam, ya ka haɗa sallolin magariba da isha'i Tasbihan da ake yi bayan kowace sallah shi ma kashi biyu zan yi? A magana kashi biyu ba. Yo, ba daga sallar magriba za ta da isha'i ba? To ai wannan ta wuce kuma ai. Eh, yanzu aka sallar isha'i sai ka tasbihi ma sallar isha'i. Amma yanzu ka yi 99 sau amina sau biyu, ba sa ka? Ba wanda sa ka wannan. Shin ya halatta mahaifiya ta ja 'ya'yanta mata jami? Kwarai da gaske ya halatta. Eh, amma ita limami tana tsakiyar su ne. Jami'in mata ba irin na maza ba ne ba. Limami tsakiya take tsayawa, ba ta shiga gaba. Eh. Malam, na Allah a min bayani game da wannan maganar da na ji da bakin wani malami yana cewa ayar wawarsa Sulaimanu Dawud, don haka na Fadima tana da ikon cin gadon mahaifinta. Wannan ba malami ba ne ba. Jahilun ne murakkab na duka da sanda. Yanzu maganar na Fadima kenan ba suratul Naml ba ce ba? Ana maganar Sulaimanu da babansa ka kawo na Fadima, shari'a ma ɗaya ne. Kuma shi ma Sulaiman din ba yanzu muka ce ba kuɗi bai gada ba, annabta ne da mulki. In kana son ka sha labari, samu masu kasance an yi tafsirin wannan, kuma na bayani filla filla. Mutanen ka ke makalewa nan, an cuci Fadima, an hana ta gado. Wai ma mai manzan labari ne wai hada ka cuce ta? Ca kai kaman kai ne da kake barin gonaki da filaye da gidaje a tarjima a jarbawa. Shi man na Allah ko fili ne fa bai bari ba, sallallahu alaihi wa sallam. Kuma tun yana ya ce duk mu annabawa ba a gadon mu, duk wani muka bari menene? Sadaka ne. Shi za ka ce shi ma Suleiman din ba duke gada ba, mulki da annabta ne gada. So wannan kai da surutun banza ne na wofi. Shi za ka ce a yanzu Abubakar sun cuci Fatima. To kaddara ma, kaddara mu ɗauka haka da sun cuce ta, kai na ruwanka? Eh, ni ka gama wakka ce. Tilka umma la ma kasabat al'umma ce ya sun wuce abin da suka canza tsakaninsu. In ma an yi zaluncin wai, in ma an yi yadda kake cewa din, to kai me za ta maka ne? Kai kana wurin ne? To me naka in ban da kawai neman tashi hankali da shiga sharo ba shanu? In ma wai kace zaluncin, balle ma waye zalunci? Wanda suka zo ba da Qur'anin sun ne azzalume, ko ba su kawo ma Qur'anin ba? Ko kakanka ya zo da Qur'anin ne? Su fa suka zo na ya karantar da su Qur'anin, suka haddace, suka rubuta shi, suka yaɗa shi, aka ka samu haka san ma da ba da su ba za ka san warinsa Sulaiman, sai da ka san warinsa, sai da ka san warinsa Jatau farin wake, ba za ka ma san wannan ayar ba. A to kuma su ne yau a zalibai kuma. Allah shi da mu shi na addini. Allah ga ta wannan zarbin mu. Alaihi salatu Allah.
Malam, game da irin abincin da ake kawo ranar gidan mutuwa.
Na'am.
Akwai wanda ce ma ba bai halatta ba su ci. Ce to ai kuma an ci kula an kawo, idan ba a ci a yi dai da za a yi, mutane suke zama suna ci. Sai ce an ce ba bai halatta ba su
Wannan magana banza ce yake malam. Ina aka yi rasuwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Jafar ya rasu, cewa ya isna li ali Jafar ta'aman, ko ku yi abinci ku kai gidan Jafar, domin iyalinsa abin da zai hana su girki ya same su. To an yadda aka yi rasuwa a dinga kai abincin gidan don mutanen gidan sama wanda za su ci. Halal ne mutanen gidan su ci da bakin su da suka zo daga wani gari, dan bakon ya taso daga wani gari amma yana da haƙƙi a ciyar da shi. Amma kai mutumin gari kuma kai ba ɗan gidan ba, haramun ne ka je ka ci. Ka ji da kyau, domin ba biki ake ba, ba suna ake ba. Kada ku mai da gidan mutuwa gidan biki, ana kawo shinkafa kuna bugewa, a kawo soɓo ku shanye. Wai kaji wai ƴaƴan ba su ci ba, a zubar da shi za a yi. Ina ruwanka? Wa ya ce ma zubar da shi za a yi? Ba ga almajirai na lata da lata ba. Mutanen unguwa ma gidaje ba akwai gidajen da ba su da za su ci ba. Ai masu gidan rasuwa suka rage sai su ɗauka su kai musu, amma ba kai ba. Ka zo ka kama wuri ka kai shimfiɗa, Ka zauna ka cinye musu shinkafa, ka shanye sobo, ka dan jingina can muka fara labarin wane ma zai za takara. An ta yi lahira, kai kana labarin za takara. Yi da kai ne ɗan takara zuwa lahira daga bawa. Allah ya sauwaƙe. Allah shi da mu shi na addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu minta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu guje mata. Wanda ba su da lafiya Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abin da ba mu iya Allah ka iya mana, abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga sharrin masharanta da hasada mahasada da makirci masu makirci. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.